Jama'a, ita umra, kamar yadda mun sha yin bayani, abu ne guda huɗu. Umra abu ne guda huɗu. Na farko akwai ihrami. Ihrami ana nufin ɗaukan niyya da ɗaura wannan kyalle. A harama yuhrimu ihraman. Ai kai ma da wasu cewa kake ya ɗau harama. Ai me ma'ana ya ɗau harama? Ya ɗau niyya, shine ihram. To amma ita niyyar umra idan za a yi ko niyyar aikin hajji, ana haɗawa da cire kaya ga baki ɗaya da kuma ɗaura wannan farin kyalle. To a ina ake ɗaukan niyya? An so a je miƙati, shi yasa aka ce mana manzon Allah ya je miƙati a Biyaru Ali Zulhulaifa. Masallaci ne babba, ana sallah da banɗakuna da komai da sauransu da wurin fakin na mota. Abin nan a nan ya tsaya. Za mu zo mu karanta shi kamar sai da ya kwana ma a wurin, sallallahu alaihi wasallam. Kuma da ya zo tafiya da duka matansa gabaki ɗaya tafi, guda tara, duk ya ɗebe su ya tafi da su, kowa da abin hawanta ke tafi da su gaba ɗaya. To za ka ɗauki niyya, ka ɗaura ihrami, ka cire komai. Malam fikir suka ce li yatajarrad min al-makhiti, ya tsaraita daga duk wani abu na ɗinki. In dai an yi ɗinki, in dai an yi ɗinki, to babu shi. Wannan ihramin tsurarsa shi za ka ɗaura, ba komai a jikinka. Amma mace kayan jikinta ihraminta, ita kuma kayan jikinta ihraminta. Ba laifi dan ta ɗinka fararen kaya ko ta ɗinka wasu kala, ita ya halatta ta yi ɗinki ta saka. Amma namiji komai baya sawa, komai. Ɗaya kenan. Na biyu sai ɗawafi. An yi niyya, sai ɗawafi. Wannan shine rukuni na biyu, zagaye ɗakin Allah. Na'am, zaka tafi kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kuma a lokacin da zaka tafi, tunda umra zaka yi, niyyar umra kaɗai zaka yi, ba za ka yi ita labbaik Allahumma labbaik tun daga Madina zuwa Makka, sai dai mutum ya gaji. A shiga a fara yin dawafi zagaye guda shida, guda bakwai daga Hajar al-Aswad. A gama a yi raka'a biyu nafila, raka'atai tawaf. A gama a sha ruwan Zamzam, a yi addu'a. Daga nan kuma rukuni na uku sai a tsallaka a je a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, duk a cikin masallacin ne. Kaga kayi niyya, kaga kayi dawafi. A dawafin nan duk addu'o'i da zaka yi a nan zaka yi ta yi. Sifar dawafin, zaka cire kafaɗa ka ta hannun dama a lokacin da zaka yi zagaye na ɗaya, na biyu, na uku. Amma zagaye na huɗu, na biyar, na shida da zaka mai da kafaɗarka. Duk alhajin da duk mai umarar da kaga ka gan shi a wajen sa'ayi, kaga kafaɗarsa a waje, to akwai rashin ilimi, ba a samu karatu ba ko an yi kuskure. Haka kuma duk alhajin da ka gan shi kafaɗarsa a buɗe a Arfa ko a Mina, ba alaƙar buɗe kafaɗa a Arfa ko a Mina, ba alaƙa. Iya kadai inda ake buɗe kafaɗa shine idan an zo ɗawafi, shi ma zagaye na ɗaya, na biyu, na uku ne kuram. Shi ma saboda ana yin sassarfa. Annabi ya ce a lokacin kafaran Makka sun ce wai ga Muhammad ya zo da shi da sabon san, yunwa ta kashe su, Madina, zaman Madina ta yi musu raga-raga, sun zama busassun yunwa. Annabi ya ce kowa ya cire dantsansa, kuma da gudu ma za a yi ɗawafin zagaye na ɗaya, na biyu ma. Kaji malam, a sha akwai inda ake harkoki. Ya ce to shine dalilin cire wannan kafaɗa, ku cire, ku buɗe damtse, kuma a yi sassarfa shaf shaf shaf, yap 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 yap, foboti da sauran ƙarfinka. Ya ce mu nuna musu, tunda an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, to sauran na huɗu, na biyar sai a tafi a hankali kuma a mai da kafaɗa ne. Amma abin tausayi zai ga malami mai wa'azi, mai karantarwa, yana wa'azi a Arfa ko a Mina, kafaɗarsa a buɗe, an biya masa kujera. Allah ganar da mu. Abu na huɗu na ƙarshe a umra shine aski. Sai kana gama wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, za ka fara daga Safa sai ka ƙare akan Marwa. Daga Marwa ai Safa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga za ka ƙare a ina? A Marwa. To daga nan kawai sai ka fita, sai ka je a maka aski. An fi son a yi kwalkwabo, a katse kan tas, saboda Annabi ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Sau uku Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, har ma masu ɗan saisayen su ma a jefa su, wal muqassirin ya Rasulullah, har da masu. Annabi ya ce wal muqassirin, su ma masu saisayen, amma a addu'a ta huɗu aka sa su. Sai mutum ya je umra kyanta ko aikin hajji kyanta, a aske gashin nan tas ga baki ɗaya, maza kawai. Ita kuma mace za ta cire qadrul anmula. Kun ga wannan yankan yatsa ɗin nan shine anmula ake cewa. To kawai iya nan za ta sa almakashi ket ta dan cire shi, ta gama askinta, ba sai an je an cire ba. Amma matan mu, alhazan mu, Allah ya rufa asiri, da ido na na sha gani, hajiya na gama, zo ki aske min, ta ɗebe gashin, gashi ta fito da shi, abin ba kyan gani, saboda ba a koya mata ba. Kamata yake bari sai kin je gida hajiya, a ban ɗaki a ɓoye sai ki ɗan cire. Ba mace ba sai ta yi aski ba. Wata ta je da almakashi tana ta saisaye kan mata. A'a, ba a yi, iya kadrul anmula kawai ake. Idan kai wannan ka gama abin da ake ce da shi umra malam. Na'am, a cikin sa'ayi akwai addu'a ko akan Marwa Safa za ka yi addu'a, ka roki Allah. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah wa man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Ka roki Allah duk abin da kake so. Duk addu'a ne gaba ɗaya a cikin umra. A dawafi addu'a, in an sha Zamzam addu'a, in an zo tafiya sa'ayin farko addu'a, a dawowa ma addu'a, a komawa ma addu'a, a tafiya ma addu'a, a dawowa addu'a. Addu'a ka ta hada duk abin da zaka hada gabaki ɗaya. Idan ka je Marwa ma ai a tafiyarka kafin ka je Marwa addu'a, a dawowanka kafin ka zo Safa addu'a, in ka hau kan Safa addu'a, in ka hau kan Marwa addu'a, ko ina addu'a ne gaba ɗaya a cikin umra, gaba ɗaya addu'a ne a ciki. To kaga wanda bai saba da addu'a ba sai ga ya gaji. To wallahi na gaji, ni ba abin da ma ni duk abin da zan roƙa na roƙa. Kai ka gama ko ba gama ba? Wai mutum wai da tambaye ka wai ka gama addu'a, wai dama ana gamawa ina. So wannan shine umra a taƙaice.